الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا. يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا. ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا. والله أنبتكم من الأرض نباتا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صلاة الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. أعاذني الله منها وإياكم إخوة الإيمان. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan ƙara yabo da jinjina ga Allah subhanahu wa ta'ala da miƙa salati zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da alayensa da wanda suka bi su da kyakkyawan koyi zuwa ranar da ya'ya da dukiya ba za su yi amfani ba sai wanda ya zo ma Allah da zuciya kubutatta daga shirka da bid'a. ‘Yan uwa, mu ne muku sallama daga gare mu zuwa gare ku. Muna addu'a da fata amincin Allah ya tattara a gare mu baki ɗaya. Uwayenmu, kakanninmu, uwayenmu, yannanmu, sa'o'inmu, ‘ya'yanmu, ƙannanmu, muna yi muku addu'a Allah ya biya muku bukatocinku, matsaloli Allah ya kuranye muku. Wannan ƙoƙarin da kuka yi na tahowa sauraron wannan karatun, Allah ya sa ya zan sanadiyya da mu da ku ya zan sanadiyya shigan mu aljanna, kuma ya zan dalili na yayi muna damuwa kowace iri ce duniya da lahira. Insha Allahu takan yiwu karatun ya zan wannan shine muka yi za mu aje daga shi sai Ramadan, saboda Ramadan ya kusanto kuma karatun dama ƙarshen wata ne. To yana yiwuwa wannan shi ya ƙarshen zama na sanda muka fara bayan Ramadan kuma tunkara wani Ramadan. Muna roƙon Allah ya gwada ya ƙaddari da mu za a yi. Muna cikin Suratul Nur, kuma mun kwana ayar da take magana kan waɗanda ya kamata su ga adonki, su ga kwalliyarki. Idan ga yin kwalliya su gani, waɗanda bai halatta su ga kwalliyarki ba, ko wuraren da ya kamata wanda ba muharraminki ba, wanda ba uba ba, ba ɗanki ba, ba wanki ba, ba ƙananki ba, duk wanda dai yana iya aurenki, to akwai wuraren da haramun ne ya kalla a jikinki.
Kuma akwai adon da kwalliyar da bai kamata ya gani ba. To muna cikin wannan ayar kuma mun dai kai a gurguje, ba a ambaci wasu abubuwa ba, amma dai alaramma kila ka fara jayo ta ko kalma biyu mu haɗa ciki, sai mu haɗa cikin sabuwar aya.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن
Na'am.
أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.
Na'am. Ya yi alaramma. A wannan aya mai tsayi, da matan duniya za su gane wannan ayar, da za su gane darajar su ba ya karama ba ce. Allah ya mutunta su, ya karrama su. Amma yanzu sai wasu matan suka mai da kansu abun nan ballagazawa, abin da adda arha sauƙi ba wahala. Ina fata an gane, ba wahala. Ke mace asalinki halitta ce mai kima mai daraja, ba wai a mallake ki ba, kallon ƙawarki ma sai an wahala, sai an wahala. Kuma za ka iya kallawa a rayuwa duk abu mai kima kan da a samai sai an yi ne, sai an wahala. To amma za a rama matan sun koma i zaman kaɗai ko babu ko sisi malam. E, za ka sha kallon ƙawa malam. E, za ka sha kallon ƙawa, ba ƙawa ba har jikinta gaban za ga shi nan. To wannan ayat tana nuna matsayi da daraja na ke ya mace, ki riƙe matsayinki. Allah ya miki capacity a rayuwa, riƙe capacity ki. Kada ki mai da kanki shashasha. Kowa na iya kallon ƙawarki, kowa na iya magana da ke sanda ya buƙata, kowa na son ganin ki sanda ya buƙata. Saboda ni to shine nan Allah ya ji hakunni yake ce ma mata a gaya musu ha su rufe ganinsu daga kallo na haramun. Kallo na mi? Na haramun. Duk sanda mutum ke kallon haramun, imaninsa ragewa yake. Kuna fahimta maganar? Imaninsa me kai? Ragewa ya kai. Tun yana jin nauyi-nauyi, yana jin damuwa, sai ya bar damuwa. Sai ya bar mi? Sai ya bar damuwa. Tun yana kalla ya ce subhanallah, har sai ya kalla ce ta mu gani. Tun bai da in an zai ce shi ina dan abun nan, dan dubo muna. Daga nan sai a kama tura mai, shi ma sai ya kama kalla. Kuna fahimta wannan maganar?
To wannan kallon yana zubar da imani, ido suna bushewa daga jin tsoron Allah. Kuma duk saɓon Allah, idon shi ne farkon shi. Yanzu me yasa a ganin mai yawa, ku yi haƙuri, mai yawa yaranmu mata da zaurin ne da sauransu, wasunsu sun zama mazinata. Wata wallahi ba yawo take ba, amma kaga wannan wayar take riƙe da ita, kallon ababen da ba su kamata ba yasa sun zaburar da ita zuwa ga zina. Zuwa gani zina. Ke ba miji ba, ko ma ke samu wanda ka biɗaki, ko kula guda ba a sai miki ba, shi ko hili bai da, ko ɗan bulo bai da, ana nan ana ta addu'a dai ai ta yi. Mi an na kalle-kallen abubuwan da bai kamata ki kalla ba, ki zaburar da shawarki, zinar ta so miki, sai ki je ki kama yin zina. Ko da aka wani lokaci ke lalace saboda wannan mi. Amma abin da baka da shi, baka kalla ba, baki da miji, baki san ruwan wanda aka sha ba, baki kalli duk abin da adda alaka da wannan ba, wallahi baka damuwa. Shi kenan ba za ka damu ba. Amma da ka samu ranka abu, to akwai matsala. Allah ya ce wa yahfazna furujahunna, su tsare farjujukansu daga zina, kuma ki tsare idanunki daga kallon farjin da bai kamata ki kalla ba. Kaga malam, mace ta zauna tana kallon BF, bulufin, tsiraici, yadda ake zina, yadda ake zina, tana kallo. Zuwa ta yi aka turo mata a wayarta, tana kallo. Kai wa gama ta, ya za a yi ta zanta kirki? Ya za a yi? An rama ko aure gare ta, irin wannan tambaɗar suka kallo, sai ta rena mijin nata, sai ta rena mijin nata. Ita yanzu mi ka burge ta, ya za ta yi ta samu wanda zai iya mata irin abin da ta gani a hoton? Ya za ta yi? Wa yahfazna furujahunna, mace mutuncinta, kirkinta, ta tsare al'aurarta daga mijinta sai mijinta. Kada ta bayyanar da ƙawarta. Wala yubdina zinatahunna, sai abin da ya bayyana, wanda kai tsaye mun ce alwajhu wal kaffaini. Ko shi sun ce idan mace ta cika kyau sosai, to kar ta bayyana da huskarta, ta sa ta rufe, saboda kallon akwai haɗari sosai. In ma ta cika muni kuma, ka a cika mata tsegumi, ta rufe huskar. Kuna fahimtar maganar? Abu biyu ne: in kin cika kyau akwai hitina. Kuna fahimtar maganar? In kin cika muni akwai matsala. Duk inda ki tai sai an tsegumi. Kun ga wata ba ho mazan ɗai ba, har mi? Har mata. To in kin rufe idon ki dai aka gani, ba wanda ya san abin da aka. Wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha. Mun sai mi Allah ma?
وليضربن بخمرهن على
Allah ya ce su sanya manyan hijabansu, malullubansu, su rufe jikinsu gaba ɗaya. Su rufe jikinsu gaba ɗaya. Ku ji tsoron Allah, uwayenmu. Lokutan bikukuna kuna sake 'ya'yanku ba su sa hijabi, suna sakin dogon wuya. Wata da kashi kamar ka ce kara an irin kasusan nan na raƙuma, an ɗebe komi. Wata nan kashin nan ya fito kashin malam, nan ga a wajen ma kana ɗan lisuwa wasu. Kuma wallahi wata malam wata ce amana ɗaita. Wata wallahi mallam goma ba ta tuha makanta asiri ta sa hijabi. Wata ita da wanga abun ba bambanci ba. Allah. Wannan filet yanzu akwai inda ya tudu ko inda ya abun ga duk filet take jare ta, wata haka take. Amma haka wai za ta yaji wai ta ƙi sa hijabi, ta taho ta sake nan gaban kamar ka aje gora ta tsayi mana. Wai ita dai sai ta saba ma Allah. Kuma babu abin za a kallo cikin jikinta malam. Ya ki tawo maka asiri mana. Wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna, ku sa hijabanku manya manya malulubai, ki lulluɓe, ki rufe jikinki. Ba wanda ya san sirrinki. Ba wanda ya san sirrinki. Ba wanda ya san sifarki.
Wala yubdina zinatahunna, sai mijinki, aw aba'ihinna, ko mahaifan nan ku, aw aba'i bu'ulatihinna, ko mahaifin nan mazajen ku, ko ƴaƴanku, ko ƴaƴan mazajen ku, ko ƴan uwanku uwa guda uba guda, amma a yi hattara. Yanzu abubuwa akwai matsala. Ai mi? Ko wancan wurin aba'ihinna ɗin na aramma, a yi hattara. Eh, a yi hattara, don yanayi ya lalace yanzu. Eh, tsafe-tsafe da aka yi, sai a ce sai ka zina da ɗiyarka. Sai ka zina da mi? Da ɗiyarka. Kuma yi zai yi. Yi zai yi. Don ya samu kuɗi. Aw abna'ihinna aw abna'i bu'ulatihinna aw ikhwani, ko ƴan uwansu. Aw bani ikhwanihinna, ko ɗiyan ɗan uwanki, ɗan wanki ko ɗan ƙaninki, matsayin inda kike gare ko? Ko mi arama?
أو بني إخوان أو بني أخوات.
Ko ƴaƴan ƴan uwarki, yakki, antiki babba ko antiki ƙarama, ya ko ƙauna, ɗiyanta maza, dan sun ganki ke yi kwalliya nan, sun ga tafunan ki da sauransu, sun ganki babu hijabi, in dai akwai riga mai kyau nan babu matsala. Su ba illa ba ne su. Dan wayannan matsayin uwa kike gare su, shi ko duk ɗan kirki ba zai sha ƙosa ba. Ina fata an gane. Duk uwar kirki ba za ta yi sha'awar ɗanta ba. Ko za ta yi? A, ba za ta yi ba. In dai ba lalacewar lokaci ba. Allah ka shirya da mu. Sai mu yi arama.
نسائهن.
Ko kuma mata ƴan uwa, amma shi ma ba kallon al'aura ba. Irin yadda ka ce, to ni ka ɓoye miki mace ta duk abin da ke tana shi na shi, a'a. Haramun ne. Haramun ne. Wata mace ta ga al'auran wata babu wani uzuri, haramun ne. Amma in dalili ya sa wannan na matsala wata magani, wannan kuma alhamdulillah ba matsala, matsala ce wannan. Amma haka dai, idan kuna jin iska, ke mace, ke mace nake, ta ga al'aurar ki ga tata, a'a, wannan haramun ne. Amma in ba shi ba, ita kuna zaune wurin mata ɗaya, duk mata ne haka, ba dole sai kowa sa hijabi ba. Sai dai waɗanda miyagun ɗinkuna da kuka yi da babu albarka, babu mi, nan gaba ɗaya duk kwashe yake, babu komai, babu komai ciki. Dole ke ga bai kamata ba. Amma dai ɗinki na mutunci, ɗinki na mutunci. Yanzu irin ɗinkin alaramma, irin ɗinki na irin mutunci. To su mata ko da na san ba, ban gane musu irin haka ba ko? To amma dai a ɗan, ko dai bakin ɗan haka an kai haka ai. Amma a twala abin gaba ɗaya malam nan sai an kware shi, kuma a tona a buɗe haka a jayo haka. Kun ga wannan bai, don haka irin wannan dole a ɗan kankamta ko da mata ne. Don haka aw nisa'ihinna, aw ma malakat, ko abin da damar ku ta mallaka na bayi sanda akwai bayi. Aw tabi'ina gairu ulil irbati min rijal, ko irin wayannan da su Allah ya ɗebe musu sha'awar mata gaba ɗaya. Su ga su maza amma bai babu sha, ba su da sha'awa ta maza. In ma kin latsa ya kice kina so ne, shi na yi miki kuwa. Shi wallahi gwamma ki bashi malmalar tuwo da kice ta huka ne. Wallahi ya yi ganin darajar malmalar tuwo. Ya yi santa da ke. Saboda shi bai da sha'awa, Allah ya cire masa, babu ruwa ne da mace. Aw tiflil ladina lam yazharu ala auratin nisa, ko ƴaƴanku ƙanana wayanda ba su gane al'auran mace, ba su ganewa, amma wa wallahi ku kula da ƴaƴan yanzu. Ku kula da ƴaƴan mi? Ƴaƴan yanzu. Kuna ganin su ƴan ƙanana ko? Na rantse da Allah, duk abin da kuka suna kallo kuma sun sani wallahi. Har dai wanga lokaci ne bai da kyau. Suna riƙe da waya suna kallo, ke kunna TV ana iskanci ana baɗala suna gani. Wallahi, wallahi ku yi a hankali. Kusan na taɓa gaya muku cewa wani ya te makaranta, ɗalibi na ɗan ƙarami, kawai dai sai ya kama bismillah, Allahumma jannibna shaytana wa jannibna shaytana ma razaqtana. A'a, ci kai. Ina ka ce? Ka ce baba na ji yana ta daddare. Da Allah bai Allah ba. Saboda an kauce ma ka'ida. Ba a kwana da yara a ɗakin da ake ma'amala aure da wasu. Ba yi. Kun ga shi bai san mene ne ba. Ya ce baba na je na yi daddare. To ki kula, kan ki gane kamar wawa bai ganewa yaro na, yana da yana kwafiyin ɗaya abin da kike yi.
Aw tiflil ladina lam yadhharu ala awratin nisa. Allah ya ce wala yadribna bi arjulihinna, kada su dinga buga kafafansu, saboda can da akwai wadata suna sa mundaye ga kafafu wanda ana tafiya suna karab karab karab. To idan mace ta sa ta taho wajen maza tana son a gane ta biyo, sai ta dinga bugawa da ƙarfi, sai su dinga kuka, ƙarar suna tashi, sai a wayo a gane ta. Allah ce ka a yi haka ne, saboda ke ɓoyiya ta ba a son kowa ya ganki in ba mai gidanki ba. Li yu'lama ma yukhfina min zinatihinna, dan a san abin da ki ɓoye na ƙawarki.
توبوا إلى الله.
Dan haka duk abin da za ki bayyanar da ƙawarki wanda zai sha a jayo ki jayo hankalin wani har ya neme ki da batsala da lalaci, to musulunci ya hana wannan. Ki tsare mutuncinki, ki tsare mutuncinki. Kuma bari in gaya miki inda za ki gane in ki saki mutuncinki ke yi asara. Yanzu wanda ke zina da ke, don Allah ki ce mai ni dai wani na ga zina ga da muka yi, don Allah ka aure ni, ki ji mi zai ce miki? Zai aure ta? Ba zai aure ta ba. In ma ya rena ta da yawa zai ce amma ke da me iska irin ki nika aure? To shi wani iri na? To amma ya daidai kai arama da ɗan iska da iska sai su yi mi? Sai su haɗu su yi aure mana. Ka lalata ɗiyan mutane. Ta ce ta gaji a yi aure, ka ce baka aurenta. To kai da kan lalata ta kaƙi aurenta, yanzu mutumin kirki ita kuma ta kaso yanzu ta samu. Sai kai tana cewa don Allah ya mai addu'a, miji na gari, miji na gari. Ba da ke can baya fa nan ki a gane ke zan ballagaza. Ya gama amfani da ke kuma yanzu ba zai iya auren ki ba, dan mi? Bai yadda ki zama uwar ƴaƴansa ba, kuma ba zai taɓa aminta da ke ba. To amma da yawa hakan wasu matan ba su gane, ba su ganewa. Wata abin da ka janta kuɗi aka bata malam, kuɗi. In ba ta da waya a sai mata waya. Ai miki hasara ne, kayan banza ne wa'annan, ai miki hasara. Duk ki ce ban son kuɗin ka aure ni, ba zai aure ki. Dan haka li ulama ma yukhfina min zinatihin, sai Allah ya ce wa tubu ila Allah jami'an. Ya ku can Allah ya ce qul lil mu'minina ko?
Na'am.
Da nan maza da Allah ya ce wa qul lil mu'minati, sai Allah ya ce wa tubu ila Allah, ku dawo zuwa ga Allah, ku bar abin da ya haramta muku gaba ɗaya. Dukkan ku mazan da mata masu imani, ku dawo gaba ɗanku ku tuba zuwa ga Allah, la'allakum, to in kun yi haka za ku samu nasara, za ku samu tsira, za ku samu shiga aljanna Allah subhanahu wataala. To a gurguje dama wannan mun riga mun yi, illa mun dan sake dawowa baya ne saboda mata ku gane darajar ku da matsayin ku, kuma ku sani cewa ta'addancin da ake yi na zinace-zinace kashi 90 laihinku ne, kashi 90 laihinku ne. Ko da yanzu abin ya fara canzawa a larama, yanzu ma zinat ƙanana ne ka zinat, manyan sun wuce zina ta gaban mace, sai dai anus sex business, haka suka kira ne yanzu, anus sex business. Yanzu za a gano mace kawai ba ta gaba za a yi amfani da ita ba, ta baya. Yanzu duk mata nan da ka gani a TikTok an ba ta G, me aka ce mota na GLK, an sai mata gida, an kai ta haji, an kai ta umra, ana ba ta kuɗi, kina tana cewa baby baby ko ta baya ka amfani da ita. Ba hanyar da duk matan da yanzu ke kakkai iskan nan na ba su, kawai za a je da an yi amfani da ke ta ba ga mota, ga gida ko haji. Shi wani kawai shi ke yanzu ba kowa inda ya kamata ba, a'a. To don haka ku tsare mutuncinku. Allah ka tsare mana mutuncinmu, ka tsare mana 'ya'yanmu, ka tsare mana zuriyarmu. Allah rama sabon karatunmu.
وأنكحوا الأيامى منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم.
To, yanzu ba an yi maganar masu imani maza da masu imani mata. An ce su tsare gannansu daga kallon haramun, kada su bayyana ƙawarsu mata sai ga wanda ya halatta. Allah ya ambaci adadin abin da ya halitta kuma mun karanto. To sai ga wani umarni kuma, sai Allah ce to wa ankihul ayama minkum, ku aurar da marasa aure daga cikinku. Al'ayyam duk wanda bai da aure, namiji ko mace, shine ayyam. Ko ta taba aure ko ba taba ba, in dai ba ta da miji to ayyam ce. An gano wannan ko? Allah ce to wayannan da ba su da mazaje cikin ku, ba su da mata, ko matan da ba su da mazajen aure, Allah ya ce ku aurar da su. Idan sun isa aure kuma suna da masu biɗa, akwai yadda za a yi, kada waliyan su riƙe ko kuma masu bayan su riƙe su su hana su aure. Saboda mi? Su ma mutane ne, suna da shawa irin yadda kuke da shawa. Kuna fahimta? Akwai wani abu nan, uwaye ku ji tsoron Allah. Akwai sanda za a kai ɗiyarki ta hito ƙarar ta ce miki wance ni aure, inda ni aure nika so. Wannan ya yi faruwa gidajen, ku yi haƙuri, 'yan boko zalla. 'Yan boko mi? 'Yan boko zalla. Yarinya ta hito ta ce baba wallahi ni dai aure nika so, tunda na sami miji da Allah ya yi haƙuri a yi mai aure na. Sai ka ji ya ce ina, wallahi sai ke gama digiri. Ta ce baba a yi haƙuri in an yi aure in ci gaba. Ce ina, sai ke gama digiri. Duk sanda mace ka ga har ta kai ta hito ta ce aure ta kaso a yi mata, kana son a zauna lahiya? Wallahi mata aure. In ko ba a yi haka ba, to za ta bi hanyar da ba a son ta bi. Za ta bi hanyar da ba a son mi? Abi. Asuna da wata, ko da ta gama digiri ta tora ɗanɗa. Ga kwalin digiri ga ɗanɗa, kaga ya samu jika. Ga digiri ka to mai da shi amma da jika lafiya lau. Kaga ya samu ƙari, family sun ƙara yawa. Sun ƙara yawa. Shi wancan da ya taho kamin a haka ne ya ce yana so, yanzu ya gudu. Baya mi? Baya aurenta. Ta dawo kila an gama digirin ga kwalin ba a samu aiki ba, kuma miji ya gagara. Ita yanzu wanta kallo ta kaso bai son ta, wanda ka son ta ba ta so ne. Kuma haka lokacin ga tahiya. A yi ta tahiya har a kai wancan da ba ta son ta yanzu tana son ya taho kuma shi ko bai son ta. To idan har mace ta kai wajen cewa a yi mata aure, in dai an san wanda ta kawo tana da mijin ƙwarai, to da Allah ku yi mata auren dan a zauna lafiya, dan a toshe wata hanya ta ɓanna. Wa ankihul ayama minkum, marasa aure daga cikinku ku aurar da su. Wasalihina min ibadikum, da kuma bayi waɗanda suke nagari cikin bayinku da kuka mallaka. Nan al'ayyam, iya waɗanda suke ‘ya'ya ba bayi ba, ba su da mazaje, sun samu mazajen aure, kada waliyi ya yi tsaye ce ba a yi, in dai wannan mutumin da ta kawo na kirki ne, kuma an san yana iya ɗaukar ɗawainiyarta. Wasalihina min ibadikum, da bayi na ƙwarai cikin bayinku da kuka mallaka sanda akwai bayi. Allah ya ce in yakunu fuqara, idan wayannan da za ku wa auren sun zamo talakawa, yughnihumullahu, Allah zai wadatar da su, zai azurta su daga falalatai.
من فضله.
Ya ƙarshe ayat.
والله واسع عليم.
Wallahu, shi Allah wasi'un, mai yalwa arziki ne, alimun, kuma masani ne ga kowa, ga halin kowa, da abin da kowa zai iya samu. Duk abin da aka yi Allah yana sani. To yanzu mun ji ga ayat cewa wa ankihul ayama minkum was-salihina min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadlihi wallahu wasi'un alim. Kenan umarni ne alal istihbab, kamar yadda malamai suka cewa akwai wanda yana iya ci da mace, amma hakan da aka kawo ta nan akwai wahala gare. Akwai wahala. Ana lihi kai yanzu ba ma lihi ba a ran ma. Ka san kayan nan na a shiga gida siya da ko mala yanzu kana cewa wani shago na wani gida ya haka, Wallahi wani shi dai kaga mutum zai kai CI Love ya kashe 200,000, 200,000. Eh? O kaɗan na ma. Eh, irin ya ku bayi na kenan. Don Allah, 200,000. Kuma ya kai kayan ga daga a shanye saura sai a kai su a sai su a wulakance. A sai su a wulakance. Ke ma an kawo mai ɗiyarki engagement, ke kashe kuɗin da bai kasa kai 100,000 ko 150 ba na tarbansu. A ba su kaji, a yi musu mi, a yi musu mi, a yi musu mi. Sai ka ce an yi aure. Sai ka ce an yi aure. Shi yasa wayancan ana ɗebe tukuici an ka ba su, sai a tattara kayan nan a kai ma mai shago. A ce saye. Da Allah mi a fa'ida wanga abu? Don Allah mi a fa'ida te? Kuma wallahi ku bari in waɗa muku, uwaye mu ku yi hankuri, laifinku ne, ku gyara. Mu kun yi ƙarin mu wannan ɓangaren. Ba su jin magana ma'adaran ma. Wallahi ba su ji mallam Aliyu. Ayya, ai sun shige gaban mu wallahi mallam. Shi za ganin duk yadda haka muna hu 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 da mun shiga sai aka mun lakas. Wallahi sai ƙarin mu. In ma ka kai tunanne, sai a yi baka ma san an yi ba. A yi baka ma san an yi ba. Ta ce kai, ita ka kira ne ƙofa, duk abin da aka yi kayo, ka kai gidan gwaggota ko a kai gidan ƙawata wanci, kai ta batu ne. Ni wallahi ba a cin mutuncin ɗiyata yadda an kawa kowa sai an yi. Me ya ci mutunci ciki? Su wannan tabbata kayan CI Love ɗin, kayan engagement su ne yawancin mutunci in ba a yi ba. Ba su ba ne. To haka suka yi muna ba, kai kana can kana ganin ka hana, ashe an yi. An yi. Don haka ku ji tsoron Allah. Wallahi yau da za ku ba mu haɗin kai, ku ce kun kashe wannan kayan, wallahi ya kasu. Mu ko ba mu yadda ba kun kashe ya kasu. Amma mu ba mu son kuma ya ƙi mutuwa saboda ku kuna so. Gwamnati, to gwamnati, kai wayan gari a kashe suwa. Yau wallahi gwamnatin kuwa ta yau matan su ce kai daga yau an bari. Wallahi ya baru malam. Ya baru. Dama su da aka yi. Ni yanzu ni ce ina son ga yarinyar. Ta ce min kai wane? Na ce yi. Ta ce kawai ka tura a yi magana yarjejeniya ya alƙawari kan kawo ko ɗan minti guda ka kawo. Goro ko baƙi bale wani ka kawo. Ko baƙi bale wani ka kawo. Ba ni ka son ka ba? Na yadda. Kuma mama ta yadda da haka. Don haka shikenan. Dama kana gudun kakka yi yarinyar ta ƙi ka, ta ce ba ka son ta, uwar ta ƙi ka, ta ce ba na ƙwarai kake ba, to su sun yadda, mi an matsala? Lahiya lau. To amma wallahi duk wanda ya ce waɗanda in musu yadda akwai matsala gare ka. Ila sai kai wata kana kira ba ta ɗauka. Ka ta gida ce uzuri gare ta. Saboda me? Baka yi wannan kayan ba. To ashe ku yi ƙoƙari. Wani yana son auren kuma yana da harkar da zai iya biɗa kwano guda, kwano biyu ya ci da matar. Amma haɗa kayan lehen nan, wala shi an yi tuna, wala shi an yi tuna. To nan da yake gwamnatin Kano na ga suna haka da su, to yana da kyau. Kuma sun yi unhwani da wannan ayati wanda aka ce ma auren zaurawa. To ni na ba da shawara ga masu yi, gwamnatin Sokoto ta hito da irin wannan, kuma ba sai zaurawa ba. Ba sai mi ba? Ba sai zaurawa ba. Akwai waɗanda ‘ya'ya ne ba su taɓa aure ba, uwayensu Allah ya jarrabe su da babu, kuma suna da mazaje, sun samu mazajen aure. Kuma su adda matsalar, mijin ya yi komi, amma su babu ɗan gadon da za a kai, babu katifa, babu, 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 babu. To gwamnati ta zan kula da irin waɗannan mutanen, ta shigo da su, ta yi musu gadaje, ta taimaka musu. Duk abin da aka bar taimaka, shi ko wancan tun da yana da babu matsala, an wuce wuri. Kuma wannan yana da kyau alal istihbab. Ya yi a ƙyale yarinya ta kai munzili, babu, in ba Allah ya cece ta ba, ta zama mazinaciya. Yaro ya kai munzili, in ba Allah ya cece ba, sai ya zama mazinaci. To duk wanda an na ƙwarai ana son ya kame kuma ya isa da Allah, in akwai hali a yi masa.
Kai ko da mutanen unguwa ne, an ka ga wata yarinya uwayenta ba su da, ta samu miji, an sa aure an ɗage, an sa aure an ɗage, an sa aure an ɗage, kuma nan babu. To ko mutanen unguwa ya kamata su zan kallo da irin wannan ababen. Kai, wai ya ne gaba an ce za a auren ta kaza ba an ɗage, mi ka faruwa ne? Da cijawa masu yan wadata wurin a ƙona a zauna ta tuna mi ka faruwa. Ya gana abin da ka faruwa, da Allah ku haɗa koyan miliyan 3 ku ba uban. Ku haɗa miliyan 3 ku ba shi. Wallahi ga lalura aure miliyan 3 ba komi na ba. Ko ya fahimta? Ba ka ganewa sai za ta gare ka. Su waye sun sani. Nawa za ka sayan gado? Nawa za a sayan katifa? Ɗan kulolin da za a kai. Bale kayan kicin su a hida butunsu. To idan kuka haɗa ko da kai wane kawo, kai wane kawo, kai wane kawo, babu wanda ya sani da ku sai Allahnku. Sai Allahnku. Ku sallama wa da ciwon. A wani ya alhamdulillah, hadi mai kara kusa alhamdulillah. Kai mun gyara ta shirye-shiryen auren yarinya ne. Muka ce to ya kamata mu taho mu ɗan gaisa mu ɗan ba mu tamu gudunmuwa. Da Alhaji wane da Alhaji wane da Alhaji wane suka ɗan haɗu wannan suka ce gashi a ƙara ainihin lura aure. Babu ruwansu da cewa ai ta ɗagewa, a'a, a ƙara ainihin lura aure. Kawai kina jin sai ana waya sai ya ce Asabar mai tahowa za a ɗarma aure. Da Allah haka yi an yi haka ba sun yi unhwani da wannan ayar ba, wa ankihul ayama minkum wasalihin min ibadikum. To yau kunyar mutum ba aka so a gani. Sai a ga an koma ƙegumi, a tasa an ɗage babu. Hey, aure an wasa, an koma ana dariya, ɗan uwa ya shiga ya kasa. Wasalihin min ibadikum in yakunu fuqara yughnihum Allahu min fadli. To kalmar nan akwai wanda a ganin tunda Allah ya ce in sun kasance talakawa Allah zai wadatar da su. To malamai da sun yi ta magana. Akwai Umar in ban manta ba yake cewa ni ina mamakin wanda ka son arziki ga inda Allah ya ce ayi arziki kuma ya ki zuwa. In kana da abin da za ka yi aure, ka yi aure. Kuna fahimtar maganar? Amma ka ku ɗauko, akwai wani hadisi na shirme da aka ɗaukowa. An gano wannan ko? Na shirme, wai yanzu na yi aure, ina da mata guda, sai ni ga talauci ya mace ni, wai a ce ka koma ƙaro wata. To ina ma abin da zan ƙaro wata? Malali, ina yake? Wai kuma cikin wannan ciyat na yi buga-buga wai na kawo ta biyu, to da mi zan cice su ba? Wai kuma ni ga abin ya ƙara ɗaurewa, wai in koma kawo ta wai. Haba, wai tunani da hankali bai ko kawo ka. Ba shi aka magana ba malam. Ai wannan haukata. Wallahi haukata. Ta gidan ma ka kasa cishe ta wai ka ɗauko ta biyu. To da mi za a kawo ta? Da miyan baki? To wannan ba hadisin Annabi ba ne sallallahu alaihi wasallam. Amma dai aure yana kawo arziki. Aure yana kawo mi? Yana kawo arziki. Sai wani malami yake cewa, yughnihimullahu ɗin nan da Allah ya ce alqana'a zai sa masa wadatuwar zuciya. Sai wani ce, a'a, ai bayan wadatuwar zuciya, da shi kadai yake, yanzu an kawo wata mata, wannan matar arzikinta da nashi yanzu haɗewa za a iya kawo mai. Kuna fahimtar maganar? Yanzu sanda yarinya ba ta yi aure ba tana gidan babanta, arzikinta hannun babanta yake. Kuna fahimtar maganar? Ku saurara ku ji. Duk wanda a gidan babanta ko gidan wani mai kula da ita, to arzikinta yana an Allah na ba sai ta hannun wannan mutumin ne. Amma ran da an ka ɗauke ki da wannan gidan kin yi aure, aka kai ki wani wuri, arzikinki ya koma gidan mijin. Yanzu arziki ne da naki haɗewa za a yi a dinga bashi. Shi yasa da ki ga bai yi aure ba, in ya te kullum yana ciniki 10,000, ina arziki ne bakin da yake. Ke ko yana yiwuwa da zai auro ki, Allah ya miki arziki da yawa. Allah ya miki arziki da yawa. Wallahi kila ke irin abin da Allah ya miki, kila kullum ana iya samun 100,000 ko 50,000 ko 200,000. Wallahi ana yin auren nan. Da in ya te 10,000 ya kai kasuwa, sai ya ga yanzu kwastomomi sai ya gaji. In an ka taho ke da shi lissahin kuɗi sai kun gaji. Ya taho da kuɗi, hankali ne ta abun ma sai ya ce wai a an kai ne. Kawai sai ya ga abubuwan ko ina tahowa su kai, duk abin da ya taɓa arziki ne, albarka, albarka. Arzikin mata ya to ya haɗe da nashi.
Ya haɗe rami wallahi sai ki ga arziki na tafiya. Kaga ya samu wadata. Ina fata an gane. Da haka da ka yi dace da irin wadda ta yi ka arziki, to arzikin zai ƙara bunƙasa. To in kuma an kai dace kai kana da naka mai yawa, tana da nata mai yawa, ai ko da aka haɓa shekara 2 sai ka ji an ce duk unguwar nan babu wanda ya kai wani. Kai wani kamar kai ya aure, kamar shi kama kai ne. To in kuma an samu jarabawa, ana samun jarabawa. Ana samun mi?
Jarabawa.
Ana samun jarabawa. Ya zama matar da kake da ita, ita arzikinta baya da yawa, kuma haka Allah ya kaddara, da haka kuma arzikin shi za a baka. To tana karuwa, hidimominta na yawa, kai kuma naka kila in bai da yawa, to kaga ba wani ƙari na ba. To haka za ku yi ta ci dai a hankali a hankali, yadda aka san a taran kila ba a tarawa, sai in Allah ya ba ku ‘ya'ya su kuma su yi arziki su sai su dawo muku da abin. Kuna fahimta wannan abin? Ko cikin ɗiyanki yanzu ke ku masu nan ga kunan wasu ku sun aihu bakwai, wasu sun gama aihuwa ba. Cikin ɗiyanki akwai wanda tun ɗauka ciki ne har ki haihe shi ke san Allah ya miki gata arziki. Kuna fahimta wannan maganar? Akwai wanda sanda ki same shi har haihuwa ta da ki yi, duk abin da kika buƙata na biki Allah ya kawo miki, ko baki da sai kiga Allah ya miki shi yanda nan. Kiga wancan kanan ki ya kira ki, "Anti, ga 100,000 nan." Wanki ya kira ki, "Anti, an ce ki eh wallahi kaza kaza, ga 300,000 nan." Ke ko da ki ama ɗakin ki ya cika da kuɗi, ya cika da ni. Ki yi bushasha, ki yi biki, ki yi biki, ki yi biki, ki yi rara. Eh, sai ki ga wata ma ko yarinya daga ta aka yi arziki mai nasara, mai nasara. Kuna fahimtar nan? Amma wallahi akwai wani cikin keke sani bayan ke aiwai, duk inda kika tunanin ki samu 10,000, da ke ki samu dubu guda. Allah ta daure. In ki kira ya yaushe baka ji na aihu ba, wallahi babu ne da ƙasa, wallahi sai ki ja ce ka wallahi an ce akwai matsala. Saurara ki ji wance, wallahi akwai matsala, wallahi ko ni ban da kuɗi, ki yi haƙuri, amma dai ga yan 2,000 nan ki maneji da ce bane ya ci ni. To haka war kowa da irin arzikin da Allah ya masa, kowa da irin arzikin da Allah ya masa. Don haka cewa wai ki kalli mutum yana talaka ba shi ne ma'aunin ba a bashi ba, in an yi ma Allah zai azurta arziki. Yarinyar ta je da nata, shi da nashi, sai Allah ya buɗa, sai arzikin ya watsu yayi yawa. Don haka ta aure ana samun arziki, ina fata an gane, saboda Allah zai haɗa arzikinka da nata, sannan 'ya'yan da aka samu su ma suna samuwa, Allah zai dinga zai linka maka nasu kuma za a baka, sai a ci gaba da hidima. Don haka wa ankihul ayama minkum wasalihin min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqara yughnihum Allahu min fadli wallahu wasi'un alim. Allah mai yalwa ne, yana ba kowa, alimun, ya san komi kuma ya san komi ga kowa, ya san duk abin da ka faruwa ga kowa. Allah rama miya gaba.
وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله.
Na'am.
والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم مما لله الذي آتاكم ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا ومن يكرههن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم.
Tau, har yanzu magana auren ce. Ba Allah ya ce aurar da wayanda ba su da mazaje ba, kuma daga cikin bayanku na gargari na gari wayanda na ƙwarai. Sai Allah ya ce amma wal yasta'fifil ladina la yajiduna nikahan, wayanda ba su samu abin yin aure ba, babu sadaki, ba iya ciyarwa, hanyoyin ba su gudu ba, babu haraka yi, ba ka iya cishe ta, babu kuɗin sadaki, to ya za ka yi? Allah ce to ga hanya, ka yi haƙuri, Ka cire lalurar tunanin aure yanzu yanzu. Wal yasta'fifil ladina la yajiduna nikahan. Ka cire lalura aure, kakka same shi dan kakka damu. Ka je kai ta biɗa arzikin Allah. Ka tai ka nema nan, ka nema nan, ai ta samu. In tunanin ma ɗebe tunanin aure yanzu kawai. Dan in kasa tunanin akwai wahala, zai dame ka. Allah ce wanda bai da kuɗin ya aure to ya kame kai ne daga lalura aure. Wal yasta'fifil ladina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadlihi. Har Allah ya wadata su da arzikin su. Kai ma matashi ba ka da haraka, ba ka da inda ka samu sisi ko guda. Ba Allah haka tunkari ɗiyan mutane. Don Allah ka yi hankuri. Ka yi hankuri. Ka san akwai wanda ka cewa to ai ko ban da ba shi ka hana ba a bani ba. A'a, ba haka ne aka nuhi ba. Ba wanda bai da kuɗi da yawa aka magana. Idan kana da hanyar da aka iya cishe ta kai, to an ce kai wannan. Amma ba ka da hanyar da aka samu sisi kuma ka tai ka riƙe ɗiyan mutane, wanda baka ƙulla gaskiya ba. Ina fata an gane. Wal yasta'fifil ladina la yajiduna nikahan hatta yughniyahumullahu min fadli, har Allah ya wadata su da arziki ne. Ke ma baki samu mijin ba, ke isa aure. Kai ma ka isa aure babu kuɗi. Tunda ke tawa sai an tawo ai. Ita mace ko akwai kaya gidansu malam? Ko akwai kaya sai an tawo ai ko? Eh, sai mijin ya to ya ce ina so sannan a yi. To ko akwai kayan ko babu, in mijin bai taho ba, ke kai minzilin da kina da shawa, shi ma ya kai yana da shawa babu kuɗi, to kowa ya kame kai ne. Hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana fassara mana wannan ayat. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ya ma'ashara shabab, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, fa innahu aghaddu lil basar wa ahsan lil farj, faman lam yastati fa alayhi bis-sawm ko bis-siyam, bis-sawm, fa innahu lahu wija. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa, ya ma'ashara shabab, ya ku matasa maza da mata, da har mace na ciki. Man istata'a minkum alba'ata, duk wanda adda ba'a iko, in an ce ba'a na abu biyu ne malamai suka fassara mafi yawa. Kana da cikakken lafiya ta biya mace buƙatar ta ta mu'amalar aure, kuma kana iya ɗaukar ɗawainiyarta. In an ce ɗawainiyarta, duk abin da ya ta'allaka wanda kai za ka kawo mai gida, to shikenan. Amma ko in ɗaya gare ka cikinsu, to baya halatta ka je ka yi aure. In ko kai adda kuɗin duk Sokoto, amma ba ka iya biya mata buƙatar ta ta mu'amala aure, haramun ne ka bi aure. Haramun ne. In ko kai kai ƙarin zaki, ba ka da matsala wurin biya wa mata ba, kana iya biyan mu'amala. In ana shekara ana yi kana iyawa, amma ba ka iya cishe ta, haramun ne ka bi mace. Haramun ne. Dole sai ka haɗa wannan alba'ata, kana da lafiya ta biyan buƙatar mace, kuma kana iya ɗaukar ɗawainiyarta babba da ƙarama. To Annabi ce duk wanda a haka falyatazawwaj, to zai yi aure. Saboda aure fa innahu aghaddu lil basar, yana sa idonka, ka runce idonka da kallon wasu mata. Kallon wasu me? Dama in dai mutum na gari ne, mace shawa ce ka sa ka kalli mace ta wuce kaga ta burge ka, ta baka shawa. To in na ƙwarai kake, kana da macenka. Kana da macenka. Idan wata biyo ta wuce nan kaga ta burge ka, ta yi gidanka mana, tana can. Sai da ku tsoron Allah, ku zan gyara. Eh, ku zan gyara da Allah, ku zan kwalliya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ka taho ka ga wata mace ta baka shawa, ya ce ka koma gidanka, tana can tsoka ɗaya ce. Ɗaya ce. To amma ka san da matsalar take malam? Wata wa wallahi malam ba ta wanka. Bale ta yi gyara, shahe-shahen nan, sai in za tana wurin biki. Ɗakinta dakun-dakun, gidanta bai kalluwa. Hamu ce ta buɗa wari. Allah. Wallahi. In ta buɗe hamucenta haka, wallahi sai an yi haka. Kai wata ko ba ta yi ta buɗa, wallahi sai miji ya yi haka. Ba ta iya sa dress, ba ta iya wanka ba.
Ya taho nan ya ga wata 'yan matashiya ta sa tuwahi ta mace jiki, bayan ga ya ɗago, gaban ga ya tashi. Tana tahiya tana ɗan murɗe-murɗe, tana tahiya tana ɗan murɗe-murɗe, tana ɗan juye-juye haka. A'a, sai ya gani ce subhanallah. Ya ji yana jin shawa kawai sai buga babur ɗi ne bir. Ko da ya ta yi iske mata ta zane nan, ta yi kullum soɓo nan, soɓo nan, soɓo nan, soɓo nan, soɓo. Shi wa gaban ya kawo ni har ga cinya tana zaune, har ga cinya. Ko ya toke tana wani shabal shabal. A wani ka dawo? Ce na dawo. Mi ya ce? A ɗan ba ni ruwa in sha. A shawar ta kwanta dole ina take. Ta tayyata. Wala ta tayyata. Wala dole ki ɗan ba ya sha ruwa, ci kai ruwan ga na ɗan ji sanyi sanyi. Mi ke wallahi kishi ruwa da iya sai ni taho. Zai faɗa miki. Sai bawa Allah ya sake buga mashin ɗi ne. Ya koma. Ba yadda an kaso ba. Mata aure, ku ji tsoron Allah, ku ya cancanta ku dinga yin kawa, ku dinga yin kwalliya. Mace ba ta tsuwa a gidan miji. Ba ta mi? Wai in ke tsuwa shi bai tsuwa ba nan? Bai tsuwa ba. Sannan mahi yawa malam, mahi yawa matan da muka aure ba mun girme su ba? Eh? Ya za ki ce ke tsuwa shi bai tsuwa ba? Wallahi da gabanki zai kawo ga gwiwa. Ba ya kata nan ba? Ai na ganin kamar shi an lala duk gaba ɗaya ya koma kwata. Bai sani ba ce a so miki yar tariyar nan mai susu. Yar tariya mai susu. Allah. A samo miki ita malama, tattaro abinki, tattaro abinki wallahi. Ki sa abinki. Jikokin na ce, a kaka, ta ce kai, ku annan, miji. Ina nake da Aisha miji, ban yadda, tattaro abinki wallahi. Ki sa ki ci kwalliya, ki ci ado. Ya taso ko da ka to a ganki tsaitsaye, ci a. Amma wallahi yau malam wata bata ko tsuwa wai ta tsuwa. Wai wata ai wata uku huɗu wa. Kai, ai mun tsufa mun bar mu yan yara. Sai an anshe miki shi wallahi. Wallahi sai an anshe miki shi. Baki sa abin da kika yi ba. To ta haka ne idan wani mijinki ya ga wata ta burge shi ya taho ya gane ki tsatsatsaf, kina ƙanshin turare, ke kama kanki, kawai shikenan. Ya kawar da wannan shawa sai ya koma, ba ta kuma burge shi. Ke babu wanka, babu magana ƙwarai, babu iya abinci, babu tsafta, jahila, komi gomi ba samu wurinta ba. Amma ka san za ta yi mai jahilci, daga kana waya da wata, bala'i ya faru. Eh, ni ne na rasa, wallahi ke rasa, kazama. Ni ne rasa, baki iya magana ba, kazama. Ni ne rasa, baki iya tiririyar miji ba, an rage ki. Kazama. Ni kin ne rasa, baki iya abinci ba. Ni ne rasa, baki iya tsafta ba. Ni ne rasa, baki san daraja ta ba. Kuma ga ta kyakkyawa wallahi mana. Kira da tsayya. Amma ta yadda damar ta an koma ga wadda ko kusa kusa in an kawo an jera ba a ɗauka waccan. Ba a ɗauka. Sai ba za cewa, to, mun dai Allah ya sauka. Mu mun yaye, bada ya ci ki ko wallahi. Miji aka yayewa, ba a yaye miji. Ba a yayewa. To annabi ya ce duk wanda adda iko cikin ku matasa yana da wannan damar ya aure. Fa innahu aghaddu lil basar, saboda aure kariyar shawa ce, kana da inda aka biyan shawa, ka biya matsalarka. Shi yasa duk wanda abba lalatacce ba, wanda adda mata, wanda ba malalaci ba, in dai bai saba da zina ba, wallahi in yayi aure kuma mutum zina bai sake ta. In dai ba matar ta tura shi wurin zina ba, dan akwai matar da ka tura wurin zina. Kuna fahimta? Akwai matar da gani? Na rantse da Allah, malam, wai akwai ban takaici, wai kai da matarka, wai ka nemi buƙata, wai sai ta za ta nema renin wayo. Wai wata ma ba ta kawo ma complain, wai in ka wani buƙatar ta, wai sai ka zo da dare kana buƙatar ta. To ai na ce ma ina son kaza, na ce ma ina son kaza. Ka Allah ya baki su duniya da lahira. Ka Allah ya baki su duniya da lahira. Dabba na wurin complain ka wata ma yan kun ka wada ka san zan da haushin ka, wai sai ka to neman ta kwanciya, wai na zan da haushin ka, sai ka ta buga cinya, ni kujera nake, billahi allazi la ilaha illa huwa, ina na aka isko ni kujera ke ko kujera saman miya ka azata.
Saman ƙasa.
To shi ko ƙasa na, billahi allazi, ai kujera ba ta zama shi saman ƙasa. Ƙarya ki wallahi, waƙa cishe ki, waƙa miki sutura, waƙa baki matsala, in baki lafiya kai ki asibiti. Ƙarya ki wallahi, shi ƙasa na yanke kujera take. To amma saka ta ce ita kujera take, wai tana nuhin sai ka zo da buƙatar ka ta ma'amala aure sai ta yi maririn wayo. Wai in ba ta yi wa ta ce ba sai ta ce ban da lahiya. In ko ba ki da la inda ƙarya ta ki, Allah ya tura miki ciwon nan. Addu'a ta dai, duk wanda ka wa mai gidanta ƙarya ciwo sanda yake buƙata da ita, Allah ka aza mata ciwon nan. Ba ku sha amin ba. Irin wayannan suna kada mazajensu wurin zina, wurin zina. Kuma wai ta dawo tana complain yana mu'amala da wasu, yayi mu'amala da wasu. Kai da ya biya sadaki an ka kawo mai, an ka ce halacce, kine mai yanga, kine mai kuri, sai ke ga dama. Wai wata ma sai an biya ta aran ma, wallahi wata sai an biya ta. Malam lokaci yayi, wai wata sai an biya ta. Wai in ka tun za ka yi mu'amala aure da ita, ka biya sadaki ta mama aure, wai kawo. Don Allah, don Allah, yanzu irin wagga mata, mata ce. Yanzu irin wagga mata da Allah ta taimaka maka ga addininka. Yanzu irin wagga mata ta tsare maka idanunka da kallon wasu. Aiki gamsar da shi ga shawa ta zan bai shawa wata mata sai ki. Baki mai yanga ba, ba a yanga wurin neman mu'amala aure, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba a yi. Anan nan lokaci Annabi yake cewa dai nuna muku, ya kawo misalai biyu masu wahala wayanda aka ganin ba su baruwa. Na farko Annabi yake cewa, mun san raƙumi? Mun san raƙumi? Annabi ya ce da mace da miji suna saman raƙumi, mijin ya ce ina da buƙata. Annabi ya ce kan ba ta shi akwai matsala, ba a gudun mu haɗo. Ya so su ta yi, ya so ka haɗo, ya riƙe nasu. Saman raƙumi, ko gadon raƙumi yadda yake ko? Dan a nuna miki muhimmancin abin. Sauna an, sauna, sauna, sauna. Wai ki kwar ki bari mijin ki ya kwan cikin bakin ciki. Wai ya ta tashi, a na kasa shi je wallahi. Ba ko ta zo ke nace ina. Wa zan da auren wana? Tsinannuwa. Ke kwan mala'iku Allah suna tsina miki albarka. Kuma wallahi cikin ku akwai su. Akwai su. Da su nike. Da su nike. Na biyu, na biyu, ai mun san masa, waina tanda ko an sa masa, ai ba ta minti 5 ba a juya ba. Ke zuba kullu yana canar sai gashi ya dawo. Ya ce, "Hajiya, akwai buƙata." Kyale masa nan ta ƙone, ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kake ce, "Kai, bari in dan jidda wagga da nisa," a'a, ya tabbatar ta kawai. Karɓa kiran mai gidanki. In kuma kina gudu a ƙone, jiddatan da ƙasa. Ki je inda yahi muhimmanci, yahi wannan tanda muhimmanci. Idan Annabi zai ba da irin wannan misallan, ke ina, ke ina jan rai ga mai gidanki? Shi wa auren dan ya kare shawa tai ne daga kallon wasu, amma kuma ke taho ki ne mai kwalelanka ko? Wa man lam yastati, Annabi ce wanda bai da ƙarfin biya ma mata shawa, bai da abin da zai ɗauka ɗawainiyarta, ko kuma ke isa aure mijin bai taho ba, Annabi ce to ga shawara, a dinga yawan azumi. Aini da yunwa, ni ruwanka da wata mace. Eh, kana jin yunwa dan ta biyo tana wani lauki, tana wani langa-langa, tana wata, ni ruwanka da ita. Takaici ma taka baka, billahi lazi. Sai ka ci ka koshi ne. Annabi ya ce kawai fa alayka bisawm, ka zan yin azumi, shawa sai ta gushe. Ba sai ka ci ka koshi ne aka shawa ba, sai ke ci ke koshi ne kike shawa. To ki kame, wal yasta'fif, ki yi azumi, azumi na cikin kamewa. Annabi ya ce fa innahu lahu wuja'un, kamar daddaka ce ga namiji ko mace, daddaka ce ga shawa, ba ta ƙarfi. Daga cikin wal yasta'fif da Allah ka magana, kada ka dinga kallon abin da zai ta san ma shawa. Kada ka dinga kallon duk abin da zai ta san ma shawa. In kana kallon abin da zai ta san ma shawa, sai ka yi zina. Wal yasta'fif alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadli. Malaka ce lokaci yayi ko rabin ay, to mu kwana ay ko? To an ce lokaci yayi. Wannan aya za mu iya, za mu kwana kenan. Kuma idan mun kwana insha Allah, sai kuma in Allah ya kaddari mu din ne muna raye, sai bayan azumi, bayan sallah, in Allah ya kaddari mu din ne za mu dora. In ma ba mu din ba ne, wanda suka to in sun dora nan ko kuma su do wani gaba. Ina fatan an gane. Amma in mun kwana wannan ayar za mu kwana, za a koma tashi ne wani sa'afifin ladina. Za mu tsaya nan insha Allah sai bayan sallah, ga yadda aka ja watan da aka sake dawowa sai mu dora insha Allah. Abinda muka faɗa daidai daga Allah ne, kurakurai kuma daga gare mu ne, daga shi na Allah share shi a zukatanmu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum.